الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا بقي قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 3 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehun malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, a wannan unguwa tabarakallahu gidan Mandinawa cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke fatan Allah ya sa wannan littafin ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ba mu ikon aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Duk abinda za a faɗa a wannan littafin ko aka faɗa na rahama, muna roƙon Allah ta'ala ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ya tsare mu daga gare shi. A jiya mun tsaya aya ta 76, yau za mu aya tashi aya ta 77. Allah ta'ala ya ce: qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Aka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah ta'ala ya ce: qul, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku inda aka ba ku littafi, la tagalu fi dinikum ghayra al-haqqi, kada ku wuce gona da iri a cikin addini, wala tattabi'u ahwa qaumin, kada ku bi son zuciyar mutanen da qaddallu min qablu, sun bace tun kafin wannan lokacin a kankin kansu, wa dallu kasiran, kuma suka batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sannan kuma suka batar da mutane daga tafarki madaidaici. Wannan kiran da Allah ya ce wa manzo Allah ya ce kul, mun san cewa uslubi ne na fi'lu amri mabniun ala sukuni li'annahu sahihul akhiri wa fa'iluhu damirun mustarun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullah. Da haka yayin da qul ya zama fi'lu amrin, asalin qala yaqulu qul, masdaransa shine qaulan. Da haka wannan jumla ta qul a matsayinta na fi'lu amrin wa fa'iluhu anta, to la mahalla laha isti'nafiya, wani sabon zance ne aka fara bayan wancan zancen da ya gama. Ya adatu nida'in ne, kayan aiki ne na kira. Ahala sai zamanto munada ne mansubun wa huwa mudafun, alkitabi mudafun ilayhi. Da haka kalman ahalu a Qur'ani tana komawa zuwa ga kusan ma'ana 11. Daga cikin ma'anarta, idan kaga an ce ahalu, to tana ɗaukar ma'anan imma waɗanda suke da alaƙa da Attaura ko Injila ko su duka guda biyu. Da haka wani lokaci in kaga Qur'ani ya yi itilaƙin ahalul kitabi, ko yana nufin Kiristoci, ko Yahudu, ko kuma ya haɗa su duka lokaci ɗaya, sai ce musu ya ahlul kitabi, ya ku waɗanda aka ba ainihin wato littafi. La harfun nahiya wa jazmin ne, tajzimu fi'lan mudari'an wahida. Taglu fi'lan mudari'un majzumun bila an-nahiya wa alamatu jazmihi hasf an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Fi dinikum al-jar wal majrur wa mudaf wa mudaf ilayhi. In kaga dama li'irabi na ƙwararru kenan, in kuga dama kuma kana iya buɗa shi. Da haka fi dinikum aljaru wal majruru wa mudafun wa mudafun ilayhi. Da haka ghaira a nan wajen maf'ulun mutlaq ne na'ibun an masdar, fa huwa sifatuhu mansubun. Me takadirin idan mun ɗauka cewa ghaira a nan gurin maf'ulun mutlaq ne na'ibun anil masdar ne, zai zama takaddirin maganin shine qul ya ahlal kitabi la taglu guluwan ghayra alhaqi. Da aka sai zamanto akwai guluwan, da aka sai zamanto guluwan ghayra alhaqi. Da aka sannan wa huwa mudafun alhaqi mudafun ilayhi. Sannan in kaga dama kuma kana iya mayar da shi ya koma hal, sai zama takaddirin zancen shine qul ya ahlal kitabi la taglu mujawizina alhaqa, kada ku yi guluyi kuna masu wuce gaskiya. Sannan yana iya zama al-istisna'ul muttasil, sannan yana iya zama istisna'i munqati, tunda gaira ne kaman illa ne. To da haka sai ya zamanto wannan jumla ta la tagalu fi dinikum fi mahalli nasbin maqul al-qawl. Sannan jumla ta la tagalu fi dinikum gabaki ɗaya ta ita ce jawabi na mahallin nida. Ba Allah ya kira su ba ya ce kul ya ahlul kitabi, to me jawabin kira? Haka kai Allah zai kira su ba abin da zai faɗa musu. Jawabin kiran shine la tagalu fi dinikum ghayra al-haqqi. A nan gurin abin da malaman lugha suke cewa akwai abin da yake shine ma yunubu anil masdari fil babil maf'ul al mutlaq. Akwai abin da yake wakiltar masdar. Masdar mun san shine tushen magana, tunda an yi saɓani tsakanin malaman Kufa da na Basra. Malaman Kufa suka ce wato shi fi'ili shine asali, su kuma malaman Basra suka ce masdar shine asali. Yanzu da daga zama shine ake samu ya zauna yana zama, to suka ce zaman shine asali. Su kuma yancan suka ce a'a, daga ya zauna yana zama ne aka samu zama, da aka sai zamanto shine masdar. Yanzu wa kallama Allah Musa taklima, takliman nan wajen maf'ulun mutlaq ne kuma masdar ne. To a irin wannan wajen shi maf'ulun mutlaq ana kawo shi ne dan ta'aikidin zance ko ai bayanin nau'in zancen ko a faɗi adadinsa. To wani lokaci maimakon a kawo maf'ulun mutlaq ɗin kai tsaye, sai a kawo wani abu sai ya wakilci maf'ulun mutlaq ɗin, wanda shine abin da aka yi a nan gurin. Maimakon a ce la taglu fi dinikum guluwan ghayra alhaqi, sai ba a kawo guluwan ba, tunda guluwan shine masdar na gala ya galu. Da haka sai ya zamanto sai suka faɗi cewa yanubu anil masdari, abin da yake wakiltar masdar akwai muradifuhu wa sifatuhu wa ma yadullu ala nau'ihi aw adadihi aw alatihi, wa kullu wa ba'dun mudafatayn ilayhi wal isharatu ilayhi wa damiruhu, fayunsabu kullu wahidin minha ala annahu na'ibun anil maf'ul al mutlaq. Da aka suke fada in ka tashi cikin baiti guda uku sai ka ce an masdarin tanubu fil i'rabi maf'ul mutlaqin bil irtiyabi wasfun wa alatun wa damirun wa adad isharatun muradifun kaza warad masdar fi'l ismu masdar wa kullu aw ba'd ashiya'in ala an-naw'i yadullu. In ka sani kenan. Amma in zaka bi shi yadda yake a larabcinsa, da suka ce muradifu, a kawo kalma fi'ilin maimakon a kawo kuma irin nau'in fi'ilin a maf'ulin mutlaq, sai ba za a kawo ba, sai a kawo maku wani fi'ilin amma yana ba da ma'anan wancan.
Yanzu kaman at-tahaddus ba zance ba, at-takallum kaga shi ma zance ko? Duk da wancan wa kallama Allah Musa taklima masdar ne, sannan yana iya zama masdar domin asalin takallama ya takallamu takliman ne, shine masdar. Idan na ce takallama Allah Musa tahaddusan, yanzu kaga nan gurin ban ce takliman ba, ban kawo masdar na takallama ba kai tsaye. In na ce tahaddus muradifuhu ne, dan har yanzu dai yana ba da ma'anar zance din. To a irin wannan ne suka ce abu na farko, kaman ka ce farahatu farhan, kaga farhan shine masdar kai tsaye, maf'ulun mutlaq. To kana iya cewa farahatu jazalan, sai ka kawo jazalan sai ba da ma'anan farhan, amma ba daga fi'ilin faraha ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine abu na farko. Sifatuhu kuma shine na biyu, daidai da faɗin Allah ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan sayti fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Da haka nan gurin wadhkurullaha kaseeran shine ai udhkurullaha dhikran kaseeran, ku ambaci Allah, sai aka kawo wato fasbutullah wadhkurullaha kaseeran, ba a kawo zikiran kaseeran ba, saboda nan sifa ne nashi zikiran din. Sannan kamar yadda ake faɗa akan ce raja al-qaumul ahqara, fal ahqar a nan wajen nau'in ne min ar-ruju'i, shine kan ai raja ruju al-ahqar bi kenan. Sannan abu na uku kenan. Na huɗu akwai adaduhu, adadi, kaman ka ce raka al-musalluna arba'a raka'ati, kaga arba'a nan adadi ne, daidai yake da faɗin Allah ta'ala da ya ce wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'i, sai ya ce fajliduhum samanina jalda, saboda nan adadi ne. Da haka zai zamanto takadirin an ijliduhum jilda jildan 80 marra, nan adadi ne. Sannan abu na biyar akwai alatuhu, kayan aiki, kaman ka ce darabtuhu, ai kaga ya kamata ka kawo darban ne ko? To sai ka ce darabtuhu saudan. Da haka yanzu nan saudan kaga ai ala ne, kayan aiki na dukan, ba masdarin ka kawo ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka kaman ka ce ka darabtuhu asan, na dake shi da sanda, kaga baka ce darabtuhu darban ba. In ka ce darabtuhu darban, kaga ka kawo maf'ulun mutlaq din daga nau'in fi'ilin daraba, da haka kai tsaye maf'ulun mutlaq ne, amma nan wajen alatuhu kayan aikinsa ne. Sannan akwai damiruhu shine ai damirul masdar al-a'id ilayhi, kaman ka ce nasahani ar-ra'isu nashan ma nasahahu ahadan, wato shugaba ya min nasihar da bai taɓa wakuwa ba. Da haka ha'un a nan gurin damirun ne muttasilin fi mahallin nasbin na'ibul fa'il maf'ulun mutlaq, daidai yake da faɗin Allah da ya ce qala Allahu inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Da haka ha'un da ke ciki shine ta biyu, shine fi mahallin nasbin na'ibul maf'ul al-mutlaq, shine taqdirin sa la u'adhibu azaban mislahu ahadan. Sannan abu na bakwai shine akwai al-isharatu, al-ishara wato zuwa ga ainihin wato masdarin, shine al-isharatu ilayhi, ay ismul ishara musharan bihi ila al-masdar, kaman ka ce akramtuhu zalika al-ikram. Da haka wannan yana ciki. Sannan akwai na takwas shine ba'du da kuma kullu, kaman shakartuhu kullu shukuri. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da Allah ya faɗa, ya ce mana walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, sai ya ce fala tamilu kullal maili. Asalin zancen shine wala tamilu maila kulla maili, maimakon a ce wala tamilu maila kulla mailin, sai ba a faɗa haka ba, sai aka ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Na tara akwai al-kamaliyya mudafatan ila al-masdar, kaman ka ce ayyu al-kamaliyya. Idan ka ce ijtahattu ay ijtihadi, taqdirin sa shine ijtahattu ijtihadan ay ijtihadin. Sannan na 10 akwai ismul masdar, Wa ma sawa al-masdar fi dalalati ala al-hadasi, kaman ka ce a ataituhu ata'an jazilan wa takallamtuhu kalama, tunda takallama masdarin sa takliman ne, kaman waqtasala guslan a irin wannan wajen. To daidai yake da wa kazzabu bi ayatina kizzaba, dan kizzaba isman masdarin ne, domin kazzaba masdarin sa takziban ne, ba a ce wa kazzabu bi ayatina takziban ba. Kaman wallahu ambatakum min al-ardi nabata, ba a ce wallahu ambatakum min al-ardi imbata ba, domin imbatan daga ambata yumbitu imbatan shine masdarin nashi. Sannan abu na 11 shine masdarun yulaqihi fil ishtiqaqi, masdar ɗin da yake dacewa da shi wajen ishtiqaqi, bi an yusharika hurufu maddatihi al-asliya ma'a kaunihi masdar fi'lin akhar. Ayan ishtiqaqi yayi musharaka da shi wajen haruffa tare da cewa masdarin daban, kaman wa dhkuru isma rabbika, wato wa dhkuru isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Tabattala ya tabattalu tabattulan shine masdarin, saboda yana babun tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan ne. Amma sai aka ce wa zkur isma rabbika, ko naka wa zkur isma rabbika wa tabattal ilayhi, sai aka ce tabtilan, ba a ce wa tabattal ilayhi tabattulan ba. Da haka sai aka kawo wannan a matsayin ainihin wato masdar nashi. Sannan akwai ma wa ayyu al-istifhamaini, kaman wasu ya alamin lahu alladhina zalamu ko wasu ya alamin alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibuna. To wannan yana ciki. To irin wa'annan wasu ƙawa'id ne wanda suke da alaƙa da larabcin da rashin sanin su ga ɗalibi yana sa a yi ƙur'ani hawan ƙawara ta inda bai dace ba. Akwai ma da mahama wa ayyu ash-shartiyyata ne. Sannan akwai al-masdaru addali ala al-hay'a al-hay'ati al-masdar al-mahzuf, wannan duk yana ciki. To da haka Allah sai ya ce qul ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum ghayra al-haqqi. To me gulu? Akan ce gala ya galu gala'an, sannan akan ce gala ya galu guluwan. Fi'ili sulasi al-mujarrad ko kaga ginin sa iri ɗaya, yayin da ka ɗauko shi to ka koma zuwa ga masdarin shi. Idan a masdar suka saba to ma'anan yana iya canza ya zama to gashi ne fi'ilin sulasi ne gini iri ɗaya, amma masdar ya sa ma'anar su ba iri ɗaya ba. Da haka yanzu ka ce gala ya galu gala'an, yanzu nan kana nufin hawa farashin kaya ne. Amma in ka ce gala ya galu guluwan, to yanzu wannan shine wuce gona da iri. Me ya bambanta su wajen ma'ana kawai shine masdar. Da haka wannan gala'an, wannan guluwan, kuma kowanne ismul fa'il ɗinsa algali. A nan ƙasan ba ana haifi ƴaƴa ba ana samu su gali. To ma'anan gali shine mai tsada. Ko kuwa? Ƙwarai, shine ma'anan gali, mai tsada, saboda da gala ya galu gala'an ne idan hauhawar farashin abu ya tashi. Sannan in kaga an sa mutum gali, to kuma tana yiwa mai wuce gona da iri, ko kuwa? To sai an duba tukunna. A gani sai da mu kyauta zaton duk wanda aka sa ma gali to mai tsada ke. Amma aka ce gali aka yi shuru, to daidai lokaci yana iya ɗaukan mai tsada, sannan yana iya ɗaukan mai wuce gona da iri. Kuma duka haka ismul fa'il ɗin kowanne yake, wannan algali, wannan ma algali. In ka sa algala, in ka cire galin galin, haka yake. To da haka sai nan gurin Allah ya ce la tagalu fi dinikum. Wal gulu, malamai suka ce masdarun ne na gala fil amr, shine iza jawaza haddahu al ma'ruf, in ka wuce iyakar da yake sananniya wacce bai kamata a ce ka wuce ba. Fal gulu ziyadatu fi amali ala al muta'arif minhu bihasbi al aqli aw al adati aw al shari'i. Da haka in an ce gulu shine ƙari a cikin aiki akan abin da aka sani a cikin shari'a, a hankali ko a al'ada ko a shari'a, da ka wuce ka'idar abin da aka sani to ka yi guluwi. Yanzu an san cewa alwala ana farawa daga ɗaya, biyu, nawa dan ka kana alwala huɗu, An san kai gali ne, ka wuce abin da yake wuce gona da iri. Ita wannan kalman asali ta wuce gona da iri, duk wanda bai zauna ƙauye ba, in yana zaune cikin birni, wala in kana magana bai magana bai ma'anar wuce gona da iri. Ko Allah ya sa ana ganewa. Eh, mu dai Allah ya mana arziki mun zauna a ƙauye. Yawa, kana ganin mu da riga ka ɗauka ko a birni muka girma gaba ɗaya. Mun taso a birni ko mun rayu a ƙauye. Yawa, iri shine abin da ake yin shuka da shi inda muna ta sauka, ba haka ba ne? Idan aka saukar da ruwa, ai kowane mai gona yana ɗaukan irin ya tafi don ya je ya yi mai. To in ga gonar da ya kamata a yi shuka, in ka zo ka ƙi wuce da irin, sai ka wuce gonar, ka ƙi tsayawa gonar, to daga nan ne duk abin da mutum ya yi bai tsaya ba ƙa'ida, sai Bahaushe ya ci ya wuce gona da iri. Ko ba haka abin yake ba? Haka abin yake. To da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan. Da haka al-Imamu Ibnu Jarir at-Tabari da ya kawo wannan ayin sai ke cewa da Allah ya ce la tagalu fi dinikum, shine la tafrutu fil qawli fi ma tadinuna bihi fi amr al-masih. Kakku yi wuce gona da iri cikin abin da kuke faɗa na addini da sunan Annabi Isa. Wa tujawizu fihi al-haqqa ila al-batil, daga nan sai ku tsallake gaskiya zuwa ga banna. Da Allah waye yake musu Annabi Isa babban mutum ne? Ba mai musu. Waye yake musun cewa Annabi Isa bai da girma da daraja a wajen Allah? Ba wanda ke wannan musu. Tun daga lokacin haihuwarsa, kafin a haife shi, Allah ya ce wa linaj'alahu ayatan lin-nasi. Me ma'anan aya? Abinda za a sa shi ya fi ƙarfin tunaninka, sai dai ka sallama ka miƙa wa Allah lamarinsa kawai. Ba mai musun wannan. To amma duk da abin da Annabi Isa yake da shi, da Allah ya cancanci wani abu na haƙƙin Allah? Bai cancanta ba. To duk wani wanda zai kama wani babba ya riƙe mai daraja, in ka zo sanda kake ƙoƙarin ɓamɓare wata ɓanna da ya dasa da sunan addini, shi kuma sai koma sai ƙoƙarin nuna mutane cewa yanzu faɗa kake yi da wancan. Eh, inda yanzu ai su Kiristoci ai ɗauka suke yi, idan kana musulmi baka san darajar Annabi Isa ba, nasu ne. Ko ba ka suke ɗauka ba? Ba su san namu ba ne. Mu a gurin mu zagin Annabi Isa da zagin Annabi Muhammad duk hukuncin su ɗaya. Duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi Isa, kar ya ɗauka cewa wai a'a, Annabi Isa ya taɓa ba namu ba ne, ai nasu ne. Yadda in musulmi ya zagi manzo Allah hukuncinsa tafiya lahira ne, haka duk wani wanda ya miƙe ya zagi Annabi Isa, shi ma wannan shine hukuncinsa a wajenmu. To da haka sai yake cewa fataqulu fihi huwa Allah, ku ce shi Allah ne, aw huwa ibnuhu, ko dan Allah ne, walakin qulu huwa Abdullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ruhun. Abinda Allah ya faɗa kenan, ku ce bawan Allah ne, kalban Allah ne wanda ya jefa shi zuwa ga Nana Maryam. Al-Imam Bulagawi a cikin Ma'alimut Tanzil da ya kawo wannan, shi ma haka ya ce: ai la tujawizul hadd wal guluwa wat taqsir, kullu wahidin minhuma mazmumun fid din. Kada ku wuce gona da iri, da gulu da taqsiri, dukkan su matsala ne a addini. Kuma shedan da bai da kirki, ai kaga da Allah madaukakin sarki ya ce ya kore shi daga aljanna ya fita, daga nan shi kuma ya rantsuwa ya ce wa Allah la aqudanna lahum siratakal mustaqim.
قال رب بما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Kaga ya ce qala, ya ce Allah saboda batar wanda kai mu, wallahi la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni kuma sai na zauna musu akan tafarkin da madaidaici. Sannan da ya ce sai ya zauna, an same shi daram yana zaune, sai ya ga wanda zai wuce. Sannan sai ce summa la'atiyannahum.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Kaga summa la'atiyannahum min bayni aydihim, sai na zo musu ta gaba, sai na zo musu ta baya, ta dama, Sai na zo musu ta hagu. Wala tajidu aktsarahum shakirin. Wala sai ka samu mafi yawancin su ba za su kudirta aqida mai kyau dangane da kai su bauta maka ba. Haka ne kuma zan musu. To in Allah ya ce ka yi abu, shedan ta ƙofa biyu zai zo maka, ko ya sa ka ka ƙara ko ka rage. Idan ka ƙara, Allah bai so, in ka rage, Allah bai so. Wannan shine umarnin da Allah ya wa manzon Allah, ya ce fastaqim kama umirta wa man
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Kaga Allah ya ce masa fastaqim kama umirta, kai ma ka tsaya kamar yadda aka yi maka umarni. Wa man taba ma'aka, da wanda suka tuba suka shigo addinin musulunci tare da kan, wala ga kaga kada ku wuce gona da iri. Saboda haka yanzu sallar asuba raka'a biyu, idan ka zo in kai raka'a ɗaya Allah bai so, in kai uku Allah bai so. Ba bi ba, to biyun ake buƙata ka yi. Rashin yin biyu takasiri ne, wuce biyu guluwi. To in Allah ya ce ka yi abu, shedan duk ta hanyar da ya zo maka, abin da Allah ya ce ka yi ka rage ka ƙi, wanda ya ce ka tsaya iya nan ka ƙara, wallahi duka Allah bai so. To shi shedan duk wanda ya zo maka ta wannan ƙofofin guda biyu, to ya samu nasara ainihin wato a kanka. Al-imamu Fakhruddin Razi da ya zo sai ce ilam, ka sani, annahu ta'ala lamma takallama awwalan, yayin da Allah ya yi magana a matakin farko, ala abatil al-yahud, akan bannan Yahudawa, thumma takallama saniyan ala abatil nasara, sannan ya zo magana akan bannan Kiristoci, wa aqama ad-dalil al-qahir ala butlaniha wa fasadiha. Allah ya tsayar da dalilai wanda suke masu ƙarfi akan batin abin da suke kai. Fa inda zalika khataba majmu'al fariqain. To da Allah ya gama sai ya hada duk ɓangarorin guda biyu bi hadal khitab, da wannan zancen. Fa qala, sai Allah ya ce ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum ghayra al-haqqi. Sai ya ce wal guluwu naqidu taqsiri, kishiyar takaitawa. Wa ma'anahu shine al-khuruj an al-haddi, fita daga ka'idar da bai kamata ka fita ba. Wa dalika li'anna al-haqqa bayna at-tarafai, domin ita gaskiya tana tsakanin bangarori guda biyu ne, al-ifrat wa tafrid, akwai wuce gona da iri, sannan akwai sakaci. Shi yasa ba wanda zai sha wahala a duniya irin ahli sunna, kamar yadda ba wanda zai sha an wahala a duniya irin musulmi. Sannan kiri-kiri kuna tattauna da wanda ba musulmi ba, kaga dan ya zagi Annabi Muhammad, kai kuma ba za ka ce to bari a yi ta more ba, tunda dai ka gane ya ce ai yana ganin girman Annabi Isa ko Annabi Musa, sai ka ce to billahi allazi tunda ka zagi Annabi Muhammad kuma to kai ma Annabi Musa ya zai yi. Iri-iri kana ji kana kallo ku ya faɗi maganar da tema zafi akan annabi, ba wanda ya baka lasisin cewa ka faɗa wa Annabi Isa ko Annabi Musa bakan magana. Haka za ka yi haƙuri. Sannan al'imam Abu Hayyan a cikin Albaharul Muhit shi ma da ya kawo wannan ayin sai ce zahiruhu nida'un. In an kalli zahirin wannan ayar, kira Allah yi, nida'u ahlul kitabi hadirina, kiran Ahlul kitabi waɗanda suke halacci zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zamanin manzon Allah. Sai ya ce wa yatanawalu man ja'a ba'dahum, sannan ya ƙunshi waɗanda za su zo bayan su. Sai ya ce walamma sabaqa alqawlu fi abatil al-yahud wa abatil nasara, lokacin da zance ya gabata a cikin bannan Yahudawa da Kiristoci, jumi'al fariqan fi an-nahyi anil ghuluw fi ad-din, sai aka hana ɓangarorin guda biyu, aka hada su, aka ce kas su wuce gona da iri cikin addini. Wantasaba ghayra al-haqqi wa huwa al-ghuluw al-batil. Allah sai in ya kawo nasaba ya ce ghayra al-haqqi shine wuce gona da iri na banna. Wa laysa al-muradu bid-din huna ma hum alayhi, ba ana nufin wai abin da suke kai ba addini, bal amradu ad-dinul haqq alladhi jaa bihi Musa wa Isa. Addini na gaskiya shine addinin da Annabi Musa da Isa suka zo da shi. Shi yasa kalimatu dini a cikin Qur'ani ma ja'at musannatan wala majmu'atan, bata zo musanna ba ko jam'i. Wa inna ma kalimatu dini tana zuwa Qur'ani mufrada ce, Dan Allah ya nuni addini wahidun min ladun Nuhi ila an kutima bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Addini ɗaya ne. Al-imamu ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir haka shi ma yake faɗa, yake cewa taglu fi dinikum lamma abtala subhanahu, yayin da Allah ya lalata jami'a ma ta'allaqu bihi min ash-shubahil batila, duk abin da mutanen nan suka rataye da shi na shubha lalatacciya, nahahum anil gulu fi dini, sai ya hana su wuce gona da iri. Sai ce wa huwa al-mujawazatu lil hadd kal ithbati ko ka ithbat al ilahiyya li Isa, shine wuce gona da iri. Ai kaga Annabi Isa babban mutum ne ko? Yanzu da sunan girmama shi aka ɗauki haƙƙin Allah aka yi aka ba shi. Eh, kamar Sayyidina Ali, kanan Annabi, ai ba mai musu cewa babban mutum ne ko? Yanzu da wannan girman nashi aka zo aka shigo aka lalata addinin Musulunci. In kana karanta littattafan Shi'a, duk wani matsayi da ka san Allah na da shi, ban san wani matsayi da ya rage wanda Allah ke da shi wanda 'yan Shi'a ba su ɗauka sun ce Sayyidina Ali yana da wannan matsayin ba da raguwar imamai. Sai ya zama alaƙar su da Allah kaman mai gida ne da wani ya gina kamfani, sai ya sauka daga gudanar da kamfanin, sai ya ɗauko wani sai ya gudanar. Saboda haka Allah shi ya halitta, ya samar da buƙatar ta, amma imamai su suke juya komai da komai, ba Allah ke yi ba. Wannan haka yake rubuce a littattafansu wayannan mutanen. To shine sai yake cewa kama ya quluhun nasara, kamar yadda Kiristoci suka faɗa, aw hattihi an martabatihi aliyya, ko saukar da Annabi Isa daga matsayinsa babba, kama ya quluhul yahudu, kamar yadda Yahudawa suke faɗa. Fa inna kulla dhalika, dukkan wannan, minal guluwil mazmum, yana cikin guluwin da ake zargi. Kuma ku duba da kyau, ku ɗauka akwai wanda ya fi ƙarfin shaiɗan. Sawa'un salafiya kake yi, sawa'un sunna kake yi, sawa'un kai al'asari ne, tunda shaiɗan ya fitar da babanka Annabi Adamu daga aljanna, baka da dama ka zo kai baki ka ce ka ƙarfinsa. Ƙarya kake. To ba ta hanyar da shaiɗan bai zuwa mutane, saboda ba kirki yake da shi ba. Ko kuwa da sunan sunna ma da salafiyin sai zo ya shigo inda ya kamata ka tsaya, sai ya ki barin ka ka tsaya, sai ci ƙara gaba. Eh, a zo kuma ita bala'i da mutum da sunan wa? Da sunan addini. To yadda kaga Annabi Isa haka aka mai mu'amala da raguwar annabawa, in ma saboda girman su a ɗauki haƙƙin Allah a ba su ko a ƙaryata su, shine jafa'i. Abinda Yahudu suka yi kenan a haƙƙin Annabi Isa, suka yi jafa'i. Kiristoci a haƙƙin Annabi Isa suka yi guluwi. To ko malaman sunna ne, malamai da ka ga ‘yan bid'a da shedan ya tashi zuwa, mafi yawancinsu sai shedan ya zo musu ta ƙofar guluwi. Ahli sunna da shedan ya tashi zuwa sai zo ta ƙofar jafa'i. Ba haka ba ne? In kaga an zagi malami, an ci mutuncinsa, an mar rashin mutunci, to ka je ka bincika, za ka samu ahli sunna ne, wani ɗalibin sunna mai wannan da sunan yana da yanci, yana da faɗa aji, sai zo ya shiga alfarman malam. Da ka ko zagin malamai a social media idan kaga ana yi, to galibi ka je ka bincika, in mutum ya ce maka shi Ahlus sunna ne, to zaka ga wanda zai ci mutunci malamin sunna ne. Jafa'i ya shiga. So ko malaman bid'an ba kana kallo ba yadda kiri-kiri za a ɗauki haƙƙin Allah a ba wani? Eh, ba wannan girmamawa ba ce ta kai ga har aka koma ma ana cewa aka wuce ma annaba, aka koma ma Allah gaba ɗaya. Ba wannan guluwin ba ne? Don ka gane shaiɗan bai da kirki, ba wanda ya fi ƙarfinsa wallahi, sai dai wanda kawai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi a kansa. To wannan shine al-Imam Tahawi a cikin sharh, a cikin al-Aqidatu Tahawiyya na Sadruddin Muhammad bin Alauddin Ali bin Muhammad ibn Abil Izz al-Hanafi al-Azbi'i al-Salihi ad-Dimashqi, wanda ya rasu hijira 792. Da ya zo maganan kan Imam Tahawi cewa wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, ba ma sakaci wajen san ɗaya daga cikin manyan bayan Allah mutanen kirki. Sai ya ce ai la natajawazu al-hadd fi hubbi ahadin minhum, ba ma wuce gona da iri wajen san ɗaya daga cikin wa'incan bayan Allah manya cikin Ahlul Baiti. Sai ce kamata fa'alu shi'a, kamar yadda 'yan Shi'a suke. Sai ya ce fanakunu minal muqtadina, sai mu kasance daga cikin 'yan ta'adda.
Sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce, sai ya kawo wannan aya, sai ya ce maganar sa da ya ce wala natabarra'u min ahadin minhum, sannan ba ma fito na fito da ɗaya daga cikin su, kama fa'alatar rafida, kamar yadda in shi'a suka yi. Sai ya ce fa innahum la wala'a illa bi bara, ay la yatawalla Ahlul Bait hatta yatabarra'a min Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhu. Sai su ce maka wai ba zai yi kaso Ahlul Bait ba, wai sai ka yi fito na fito, ba kai ba Abubakar ba Umar. Haka suke faɗa, wai san Abubakar da Umar da Usman da Sayyidina Ali lokaci da san na Fatima wai kaman san Allah da shaidan ne. Haka suke faɗa, wai ba zai taɓa haɗuwa ba, haka suke faɗa. Allah ya tsinewa maƙaryaci. To sai yake cewa wa ahli sunnati yuwalunahum kulluhum, ahli sunna yuwalunahum kulluhum, suna jibintar waɗannan dukansu, suna son Ahlul Baiti kuma suna son sahabban manzon Allah. Wa yanzilunahum, suna saukar da su manazilahum, masaukin su, allati yastahiquna, wacce suka tincance ta, bil adl wal insafi, da adalci, la bil hawa wat ta'assub, ba da hawa da ta'assufanci ba. Da haka addini a gurin Allah ana samu da girma da bin da kai ma Allah, ba wai da nasaba kai kanin wane ko dan wane ba ne, ba da wannan ba ne. Sai ce fa inna dhalika kullahu min al-baghi alladhi, wannan yana daga cikin nau'i na zalunci wanda huwa mujawazatul haddi, yana cikin ƙetare haddi. Sai ya ce kama qala ta'ala, kaman yadda Allah ya ce fa maktalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Sai ce wa hada ma'ana qawli man qala min as-salafi, wannan ita ce magana wanda suka faɗa daga cikin magabata, suka ce ash-shahadatu bid'atun wal bara'atu bid'atun, shahada bid'a, bara'a bid'a. Sai yake cewa yurwa zalika an jama'atin min as-salafi, an ruwaci wannan daga cikin jama'a na magabata. Sai ya ce wattabi'ina minhum, tabi'ai Abu Sa'id al-Khudri wal Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nakhai wa Dahaq wa ghayruhum. Wa ma'ana ash-shahadati an yashhada ala mu'ayyanin min al-muslimin annahu min ahli an-nar. Wa shahadar da take biɗa, ka kalli wani mutum musulmi yana kallon alƙibla yana sallah, bai yi abin da zai fitar da shi daga musulunci ba, kuma ka ce masa ɗan wuta, da wannan shaida ce ta biɗa. Sannan sai ya ce aw annahu kafirun bidun ilmi bima katama Allahu lahu, ko ka ce wani kafiri ne bayan ya mutu ba tare da ka san a wani hali ya mutu ba. Sai ya ce fa hada kalamullahi almunazzal, ga zancen Allah nan wanda aka saukar ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, wa hadhihi sunnatu rasulillahi, ga sunnar Manzon Allah nan, wa hadha kalamu khairil quruni ba'da ar-rasuli, ga maganan mafi alherin karnoni. Bambancin ahli sunna da waɗanda ba su ba, mu kaga duk tafsiri in an zo komawa muke littattafai mu ce ga abin da malamai suka ce, ga sahabbai, ga tabi'ai. Yaushe dan bid'a zai zo yana mutane tafsiri da ka ko ba magabaci, kuma a wani lafiya? Kai da kake tafsiri da magabaci, shi ba magabaci, ai ba za a wani lafiya ba. To shine sai yake cewa a wasadatil arifin min al-a'immati, da shugabannin waɗanda suka san Allah. Sai ce hal ja'a dhikrul fana'i, yana magana nan raddi yake akan maganan masu fana'u. Wa hadha at-taqsimu an ahadin minhu, shin wannan rabe-raben ya zo da wani daga cikin su? Inna ma hasala hada min ziyadatul guluw fi ad-din, wannan ya faru ne saboda ƙari cikin addini, al-mushbih li guluwil khawarij, wanda ya kama da guluwi, wuce gona da iri na khawarij, bal li guluwin nasara fi dinihim, da kuma wuce gona da iri irin na kiristo cikin addinin su. Sai ya ce wa qad zamma Allah ta'ala al-guluwa fi ad-din wa naha anhu, Allah ya zargi guluwi, sai ya kawo wannan ayar. Sannan sai ya kawo hadisin manzon Allah, annabi ya ce la tushaddidu fa yushaddidu Allahu alaikum, kakku tsananta, idan kuka tsananta wallahi Allah sai ya tsananta muku. Fa inna man kana qablakum shaddadu, wa inna suke gaban ku sun tsananta, fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah su ma ya tsananta musu. Haka haka annabi ya ce walan yashadda ad-din ahadu, ba za ka zo ka tsananta ba cikin addini sai kaga addinin ya fi ƙarfin ka.
Sai ka lalace wallahi. In ka ɗibo ka sha ta ƙarfin ka ma, to ka jira. Sai fatilka baqayahum fi sawami wad diyarati rahabaniyatun iftada'uha ma katabnaha alaihim. Hadisin Abu Dawuda. Wannan malamin da ya zo, al-Imam at-Tahawi, ya ce wa dinullahi fil ardi was sama'i wahid, addinin Allah a sama ko ƙasa ƙwaya ɗaya ne. Wa huwa dinul islam. Qala Allah ta'ala: inna ad-dina inda Allah al-islam. Wa qala wato wa raditu lakum al-islam dinan. Sai ce huwa bainal guluwi wat taqsir. Addinin musulunci yana tsakanin guluwi da taqsiri. Kullum ki ƙoƙari ko ra'ayi ne tsaka tsaka tsakiya. Shi yasa kaga addinin musulunci hatta fa wajen ciyar da iyalanka Allah sai ce wallazina ila anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Yawa, kakka zama dan zafi a kowane abu. A'a, yi ƙoƙari dan tsaya tsakiya. Mu ɗin nan da wasu ke ganin mu, akwai wanda shekaru da dama da su aka fara harkar da wannan, suka zo suna tuhumar mu ba mu da imani. To haka kuma suka tafi suka mamma akan dawa. Yawa, dama ɗibo da zafi suka yi, mu kuma da muke bi a hankali a hankali, yawa, haka suka tafi suka ban mu akai. To shine wa baina tashbihi wat ta'til wa baina al-jabr wal qadar wa baina al-amn wal iyas. To haka aqidar sunna take, tsaka tsakiya take akan duka waɗannan raguwar aqidu. Da haka ya faɗa yake cewa laqtilafa indana fi dini fil ardi was sama'i khustabiyini fal anbiya afdalus salati alaihim kanu bani allati فالدين واحد لدى الجميع وإنما التنوع في التشريع حيث شريعة الرسول الله غير شريعة الرسول السابق ودينه الإسلام لا سواه بذلك الرحمن قد سماه وأمر العباد باتباع له على لسان كل ألزمهم ربي به يقينا وما ارتدى لهم سواه دينا بل قال جل شأنه لن أقبل دينا سوى الإسلام فيما أنزل وأن من أتى بدين آخر يكون في يوم الحساب خاسرا وأصله الإخلاص في العبادة لله بالشرع له الذي تداه فلا يكون المرء ممن أشرك ولا يجيء ببدعة فيهلك. شرط قبول الدين أن تتبع وتخلص النية لله معه وهو في التشريع ذو التيسير بين الغلو فيه والتقصير. Haka yake. In an kuma bi irin muryar shehin mu Malam Saminaka dan yana mana karatu shine wala tilafa indana fi dini fil ardi was sama'i qustabini fal anbiya afdalus salati alaihim kanu bani allati فالدين واحد لدى الجميع وإنما التنوع في التشريع حيث شريعة الرسول اللاحق غير شريعة الرسول السابق ودينه الإسلام لا سواه بذلك الرحمن قد سماه وأمر العباد باتباع له على لسان كل داء ألزمهم ربي به يقينا وما ارتدى لهم سواه دينا بل قال جل شأنه لن أقبل دينا سوى الإسلام فيما أنزل وأن من أتى بدين آخر يكون في يوم الحساب خاسرا وأصله الإخلاص في العبادة لله بالشرع الذي أراد فلا يكون المرء ممن أشرك ولا يجيء ببدعة فيهلك. شرطا قبول الدين أن تتبع وتخلص النية لله معا وهو في التشريع ذو التيسير بين الغلو فيه والتقصير. Ko kuwa da haka walaktilafa babu saɓani indana a wajen mu fiddini a wajen addini fil ardi was sama'i wajen addinin Allah sama ko ƙasa ɗaya ne. Da haka malam ya ce ustabini karki wannan bayanin nawa. Fal anbiya annabawa afdalus salati mafificin salati ya tabbata gare su kanu bani allati sun kasance babansu na ɗaya uwa kowa da tashi amma faddini wahidin ladal jami'i addinin su ɗaya ne gabaki ɗaya. Wa inna matannu fi tashri bambancin tsarin yadda za a bi shari'a wajen furu'a ne shari'ar wannan annabin take da bambanci da wannan haisu shari'atar rasulillahi ta yadda shari'ar annabin da yake zuwa ghairu shari'atar rasulis sabiqi ba daidai take da shari'ar annabin da ta gabata ba. Amma wa dinuhul islam Addinin Allah shine musulunci, la siwa, babu wani addini wanda ba shi ba. Bidalika Rahman qad sammahu, haka Allah ya kira addinin. Wa amara al-ibada bittiba'i, Allah ya umarci bayi da bi lahu gare shi, ala lisani kulli da'i, akan harshen duk wani annabi da ya turo ya kira mutane zuwa ga Allah. Alzamahum rabbi bihi yaqinan, ya ce Ubangiji na ya lazimta wa mutane wannan shine addini na gaskiya. Wa martada lahum siwahu dinan, Allah bai yadda wa bayi wani addini wanda ba wannan ba. Bal qala jalla sha'anuhu lan aqbala dinan, kai Allah ma ya faɗa ya ce ba zan karɓi wani addini ba suwal islam, in ba musulunci ba, fi ma anzala, cikin abin da Allah ya saukar cikin Qur'ani. Wa anna man ata bi dinin akhara, duk wanda ya je wa Allah da wani addinin da ba musulunci ba, ya kunu fi yawmil hisabi khasira, ranar hisabi si ya zama taɓaɓɓe. Wa asluhu, asalin addinin musulunci, al-ikhlasu fil ibada, ikhlasi wajen ibada, lillahi bi shar'i alladhi arada, ga Allah ta hanyar shari'ar da ya nufi. Sannan fala yakunu al-mar'u, kada mutum ya zamanto mimman asharaka, cikin waɗanda suka yi shirka da Allah. Shi yasa duk ibadar da za ka yi sai an samu farko liman, shine al-ikhlasu. Sannan wala yaji bi bid'atin, kakka zo da bid'a, fa ya halika, sai ka halaka. Dan bid'a babban bala'i ce. Yanzu daga cikin wasu bala'in da yake ciki, bid'a ba ta taimaka mana ba. Duk wasu ababe da mutane ke yi na halaka, suwaye ke tura mutane cewa a je a yi? Eh, suwaye ke zuwa da maganin bindiga da maganin shashatau? Wanda fa ya ce ga maganin bindiga, bai fa baka maganin kuɗi ba fa, amma ya ce maka wai ga maganin bindiga, ya fara baka maganin kuɗi tukunna. Eh, bai baka maganin kuɗi ba saboda sokwanci na mutane, sai ya ce maka wai ga maganin bindiga. Ina sai ya ce sharɗal qabulid dini, sharaɗin kai addini Allah ya karɓa shine an tattabi'a, shine akwai mutaba'a, abin da annabi ya ce, Allah ya ce a yi abu, to a jira annabi ya ɗabbaka aikin a koya daga gurinsa. Sannan wa taqlisin niyyati lillahi ma'a, sannan sai kyakkyawan niyya. Sai ta huwa fit tashri'i zu taysiri. Addinin musulunci wanda Allah ya shar'anta yana da sauƙi. In kaga ka wahala, to wani ka samu wanda bai gane addinin bai wahala kai. Sai ce bainal ghuluw fihi wat taqsir, da kuma tashri'in nan yana tsakanin wuce gona da iri da taqsiri, haka yake. To menene asbab ɗin da ke haifar da guluwi a doron ƙasa? Na farko akwai aljahal biddin, jahiltar addinin kansa yana haifar da guluwi. Wannan ba lokacin yin shari'i. Na biyu akwai al-ibtida'u fi dini, kirkire kirkire cikin addini, wanda yana daga cikin matsalar da 'yan bid'a suka ja mana. Akwai ababe na rayuwa yanzu ba dan 'yan bid'a ba da musulmi sun ci gaba a duniyance. To sun dai sun yi kakare kakare sun tusa cikin addini. Ku ce za ku tafi a gina duniya, addini ya lalace. Kaga dole a haƙura da duniyar, a zo a tara addini. Yanzu jiya jiya nan na ji wani tsoho daga Maiduguri yana faɗa cewa wai Shehu Ibrahim shi ya fara fassara Qur'ani, tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Ka duba fa ka gani fa. Sannan abu na uku, al-bu'd anil ulama'i wal i'rad anhum, nisantan malamai da bijire musu, malamai na Allah yanzu. Sannan yana ciki yanzu mun ba da misali nan gurin, muka ce yanzu ma'aunin gane malami na Allah ne yanzu a Najeriya shine zagin shugabanni da fito na fito da su. Ko kun fahimci yanzu duk wani wanda yake da wata muguwar aƙida, in yana so ta karɓi ga mutane, in zai fito da zagin gwamnati zai fara? To halin da ake ciki da Shi'a shugabanta da duk wata aƙida da ka sani muguwa da ta samu karɓuwa a nan ƙasar, wallahi musamman ta 'yan shekarun nan, za ku ga da mai ta fara, eh, da wannan abin suka zo suka fara, ba wai dan waɗanda suke jagorantar ta ba a ma'auni na ilimi suna da ainihin wato wani rabo. Sannan abu na gaba shine su'u fahimid dini wa da'aful basirati bi haqiqati, mummunan fahimta da addini da kuma raunin basira dangane da haƙiƙanin yadda addinin musulunci yake. Sannan akwai istikdamul unfi, yin amfani da tsanani fi mu'alajatil guluwi, a wajen in guluwi ya fara.
In matsala ta faru a ƙasa, aka samu wasu mutane da wani tunani mara kyau da sunan addini, inda a ce ba Najeriya ba ne, wasu ƙasashe ne, to abin da ya kamata farko za ka ga gwamnati ba ta ɗaukan mataki na ƙarfi, sai ta ga wannan matsalar ta ilimi ce, to bari ta nemo malamai su magance matsalar. Amma nan tunda ana demokaradiyya, an ce ko kyamarar nan ka ce za ka bautawa, to haƙƙi ne in akwai jami'an tsaro su ba kyamarar kariya. To shi yasa sai ga mutum yana ta tsulawa, yana ta tsula yasa a ƙasar nan, ba yadda za a in an matsa sai ya ce ai demokaradiyya ce ta bashi dama. To in kuka lura da kyau za ku ga sanda duk wani ya fara wata muguwar aƙida wacce za ta kawo ma ƙasa cikas, yanayin haushin gwamnatin da mutane suke ji saboda abin da ke faruwa, idan gwamnati ta yi amfani da ƙarfi gurin murƙushe shi, to maimakon ta kashe da'awar sai ta dawo da'awar mabiya. Dan iya wasu abin da za su ɗauka cewa wannan mutumin da bai kan gaskiya, tun da kaga gwamnati na faɗa da shi, to alama ne cewa shi malamin Allah ne. A yanzu duk malamai an lalace, tun da kaga yana faɗa da gwamnati, to alama ne na cewa shi malamin Allah ne. To sanda aka yi istikdamin ƙarfi a inda bai dace ba, to taimaka ma guluwi yake ainihin wato yi. So akwai ababai da dama wanda suke taimakawa akan wannan. Sannan yana daga ciki shine taqdimul aqli, wato gabatar da hankali, ko tahkimul aqli wa taqdimuhu al nususi, gabatar da hankali akan nassi yana cikin abin da ke haifar da guluwi. Allah da annabi su faɗa abu, wani kawai sai auna hankali sai ce wala ba zai yi ba, ai wannan abin ya saba ma hankali. Yanzu Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzon Allah, yanzu ko a zamanin yanzu ku rabu da mutum yau da daddare da ake da jirgi bayan isha'i, sai ya ce maka ya je Makka misali da daddare, sannan gashi ya dawo bayan sallar asuba kuna tare. To ba wannan ba ma, ya ce maka bayan ya je can ya wuce ya je sama ta bakwai, ya ga aljanna, ya ga wuta, gashi kuma ya dawo. Kaga sai ka ce ka jama'a, ai kana ji wannan kasan ya ci karo da hankali, wallahi ba zai ma taɓa yiwa. To duka wannan yana daga cikin asbab ɗin da ke haifar da guluwi. Sannan yana ciki shine alharbu ala dini wa muhajamatuhu wa muhajamatu sha'air diniya, shine yaƙar addini da kuma yaƙan abin da yake da sha'air nashi. Yanzu wanda duk ya kalli NYSC camp yadda ake, in mutum ya je ya shiga ya ga alaƙar maza da mata da yadda aka cire addini ciki, in baka da saiti in ka dako sai ka ce a ɗauki makami a yamutsa ƙasar kawai, ko kuwa ka duba a gani fa, sai ka je ka ga wai matarka wai ta tafi sabis a sa dole sai ta sa gajeren wando. Ka ga namiji a tsaye a gaba, mace a tsaye, wani ma ka ga gashi a bayan mace a zakarin sa ya miƙe ƙiƙam. Ka ga matarka wai za a koya mata hawan igiya, katti an taro ana ƙoƙarin sai an yi mai, sai an ɗauke ta an ɗaura ta. To wanda ya ji irin wannan gurin, in yana da gira ta addini, yana ganin cewa ga abubuwa waɗanda suka saba ma addini, ga addini ana yaƙa, to yanzu sai kaga ya haifar da guluyin wasu cewa kawai ai abin da ya kamata kowa ma bai da imanin ƙasar, a tashi kawai a ɗauki makami a yaƙi a yamutsa ƙasar. Duk wannan yana cikin ababen da ke haifar da irin waɗannan. Sannan akwai giyabul qudwati, lokacin da mutanen kirkin da za a yi koyi da su aka rasa cikin al'umma wanda za su zama ma'auni, yana haifar da guluwi. Sannan abu na gaba akwai yaɗuwar zalunci yana ciki. Sannan miyagun abokanai duka su suna ciki. Sannan rashin tatbiqin shari'a. Sannan at-taqlid wa ta'assub, taqlilanci da ta'assubanci yana cikin abin da ke sabbaba guluwi ya faru a doron ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka raba mu da ainihin wato guluwi, wuce gona da iri. Akwai mazahir ɗinsa shi guluwi. Bayan mazahir ɗinsa, sannan akwai uƙubar da Allah ke wa mai guluwi. Sannan magana ta ƙarshe inda da lokaci shine ya zaka magance wa kanka zahira ta guluwi, kada guluwi ya shigo ka. Wani mataki zaka ɗauka in kana addini kada guluwi ya shigo ka akan kowace irin matsala? Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. A muna wa ranka daɗe, barka da zuwa.
Mai wannan gari na Gusau, Alhaji Halliru Muhammad ko magajin garin Gusau, ranka daɗe, muna maka barka da zuwa wannan majalisi na tafsiri da muka ɗauki shekara 4 muna ainihin wato gabatarwa. Sannan akwai a Honorable Sunusi, yau bai zo ba ko ba, ko ya zo ya ɓoye ne, da yake yana yawan zuwa kullum, ya mai da majalisin wajen zuwansa. Wannan shine ciyaman, ina ganin na Maradun, in ba na yi kuskure ba ko. To shi ma muna masa barka da zuwa, honorable. Da haka ranka daɗe, muna maka barka da zuwa wannan majalisi. To da haka ban sani ba ko kana da kalmomi ɗaya ko biyu da za ka faɗa ga mutane, daga baya sai mai addu'a sai a tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin kowa mai kowa mai komi, wanda ya raya mu ya azurta mu da ganin wannan wata na rahama, watan Ramadan. Babu abin da zan ce sai in ce muna godiya ga malam. Shekaru da dama ina da labarin malam na karatu a wannan wuri, so Allah Maɗaukakin Sarki bai bani ikon tahowa ba, sai wannan lokaci aka gaya mu, aka ce lalle malam ko wannan shekara ya samu halartar wannan gari mai albarka. To na zo ne mai maka barka da zuwa malam, kuma mai godiya da irin wa'azin da kake kawo kake yi a wannan gari na Gusau, da kuma kiraye-kiraye da hake na addini, kuma wanda ko ina a faɗin ƙasar nan da Afirka duk ana jin muryarka. Wannan gari albarka ce a ce an samu irin Malam Asadu Sunna ya taho yana wa'azi har tsawon kwana 30. So ina kira ga al'umma mu gode ma Allah da wannan da ya bamu wannan baiwa, da kuma wanda ya sanadiyar tahowarsa wannan garin, Allah ya saka masu da alheri. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da na halarci wannan wa'azi mai albarka, duk da yake akwai masallatan da muke halatta, so muna gamawa can ne lokaci ba zai zamu dama mu taho ba ko da yaushe, amma dai akai akai in Allah ya so yadda za a zanki ganin mu wannan wuri domin mu ƙara godiya ga malam. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara fasaha, Allah ya ƙara ilimi mai yawa mai albarka. Kuma jama'a garin Gusau na san masu ɗa'a da biyayya ne a zuwa a saurari wannan wuri. Gashi nan ko wurin shigowa babu, ana sauraren ka, wasu ma suna jin ta yanar gizo duk suna kallo. To malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ka yahi kurakuran mu. Assalamu alaikum.
A kan ku ɗauka ko magajin gari wannan shine sani na da shi na farko ko wannan zuwan majalisi. A'a, shi magajin gari dama cikin hidiman al'umma da addini yake, har gidansa na sani a Kaduna. Saboda haka muna haɗuwa da shi, abubuwa na alkhairi suna haɗa mu da shi. Da haka ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Mun san abin da ake yi, kuma Allah ma ya san abin da ake yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi ya kuma ƙara maka lafiya yadda ka zo lafiya, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mai da kai lafiya. Saboda haka za mu yi salati ga Annabi Muhammad, mu yi addu'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka zaunar da yankunan nan namu lafiya. Wannan sauƙi na rayuwa na saukar abinci da aka fara samu a ƙasar nan, Allah ka dawwamar da shi. Wuraren da aka fara samun zaman lafiya ta fuskar tsaro, Allah ka dawwamar da zaman lafiya. Inda ake da raguwar matsaloli, Allah ka shiga cikin lamarin nan. Yadda wasu guraren nan aka samu matsala abin ya zama tarihi, Allah yankunan nan da ake fama da matsalolin nan, Allah ka nuna mana ranar da za su zama tarihi. Jami'an tsaron da suke son wannan abin ya ƙare, Allah ya taimake su. Wayanda ba sa so wannan abin ya ƙare, Allah ka yi mana maganin su. Muna roƙon Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka sa tausayi da jin ƙai da rahama a zukatansu, Allah ka sanya su zama inuwar da al'umma za ta huta don tsarkin sunayensa. Abin da ya lalace Allah ka gyara shi da su.
Abin da bai lalace ba, Allah kar ka bari ya lalace da sunan tsarkin sunayensa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. Ranka ya daɗe, kai da ka buga mana.